Wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku buɗe wannan sabon mining ɗin da ya fito da kuma mutane ake ta sa ran Allah yadda za a samu alkhairi a wannan sabon tsarin mining ɗin, wanda kamfanin wanda yake da alhakin Bitcoin, wanda ya ƙirƙiro Bitcoin, yanzu ma ya ƙara fito da wata dama zai ƙara ba wa mutane na wannan zamanin don su ma su amfani wannan damar. Wanda in dai ka buɗe shi, in Allah yadda za ka fahimci abin kuma za ka samu alkhairi sosai. Wannan mining ɗin, wannan coins ɗin da ake ƙoƙarin fitarwa shine sunansa BTCS, wanda ake kiransa da Satoshi. Sunansa kenan coins ɗin Satoshi BTCS, ma'ana dai kamar ƙani ne a wajen Bitcoin, wanda hukumar da ta fitar da Bitcoin ɗin ita ce ta ƙara fitar da wannan. To don haka kawai abin da muke so da kai, da Allah ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga gani. Kawai yanda za ka yi wannan signing up ɗin shine abin da suke da buƙata. Kawai za ka danna wajen da aka rubuta a signing up ɗin nan ne kamar haka. In ka danna signing up ɗin nan zai buɗe maka. To abin da suke buƙata nan, za ka sa email ɗinka kamar haka. Misali, za ka sa email ɗinka kamar haka. Kana sa email ɗinka, za ka danna next. Akwai wani code da suke turawa a email. To in suka turo maka da wannan code ɗin, za ka zo nan wajen ka sa su. Wanda yanzu haka ina jiran sa ne har yanzu ya shigo, amma bai zo ba. Bari na je ko sun turo a email ɗin. Yawwa, ga can sun turo min a email. Wasu lambobi ne nan guda uku ne ko guda nawa, guda shida ne. Kawai za ka yi kwafin lambobin nan, sai ka je ka yi pasting ɗinsu a nan wajen da aka sa wayannan. To kawai abin da za ka yi, sai ka danna next. Kana danna next ɗin a nan wajen, za ka yi creating password, kuma password ɗin zai zama irin kamar akwai characters a cikinsa, wanda zai kama akwai capital letter, akwai small letter, akwai kuma lambobi, akwai irin kamar ko hash ko at ɗin nan ko irin wannan divided ɗin nan ko at ɗin nan duk dai, ko star dai, irin wayannan abubuwan dai, ko alama comma, irin su dole sai ka haɗa da ko ɗaya daga ciki. To yanzu misali ni yanzu bari na yi amfani da wannan code ɗin. Shi nan, sai ka danna, sun ce maka register successful, sai ka yi downloading ɗin application ɗin. To kana gama downloading ɗin application ɗin, a yanzu ga shi nan sun ce mana abin da ya rage mana mai da shi nan yana gama buɗewa. To ga shi nan, in ya gama buɗe maka zai hasko maka. Yawwa, zai buɗe maka ne kamar haka. Sai ka danna wajen nan da aka sa mining. Kana shiga inda aka sa mining ɗin nan, zai ce maka started mining. To wannan wajen da aka sa started mining ɗin nan, kana dannawa zai tambaye ka cewa ka je ka sa lambobin katinka na ɗan ƙasa da kuma lambobin katinka na ɗan ƙasa, ma'ana wayannan NIN number ɗin kenan. Sannan kuma akwai hoto da za ka ɗauka. To sai mu danna shi kamar haka. Ok, sai ne login ɗin account ɗin suka ce zai hasko maka kai login ɗin account ɗinka. Sai kai login ɗinsa kamar haka, sai ka sa password ɗinka. To kana yi zai hasko maka wajen mining ɗin nan, sai ka danna. To kana dannawa haka, abin da zai tambaye ka, start mining, you need to complete the real name authentication first. To za ka je ka sa sunanka ne, ma'ana dai kawai abin da su tambaye ka, sai ka danna wajen da aka sa verifying ɗin nan. Kana danna verifying ɗin nan, a nan za ka sa sunanka.
Asalin sunanka za ka sa, sannan kuma a nan gurin za ka sa nambar jikin katinka, na misali inda katin passport za ka international passport ko da ID number ɗinka ko driver license ko international ko kuma katinka na ɗan ƙasa. To duk wanda ka sa, sai ka zo sai ka danna wannan a start face verification. Hoto ne za a ɗauke shi na fuskar ka, wanda kuma ina da ƙa'idoji. Za su ce maka ka kalli screen ɗin, sannan ka ɗan kalli gefen hannunka na hagu a hankali, sai ka ɗan juya kanka gefen dama a hankali. Ƙarshe kuma su ce maka ɗan ɗaga gemunka haka dai, ka ɗan ɗago. To abin da su tambaye kenan. Wannan shine a taƙaice, wanda already ni saboda na riga na buɗe da wani account ɗin yasa ba ma zan ƙara a buɗe da wani account ɗin, saboda sun ɗan ja hankalin mutane cewar kar mutum ya buɗe account guda biyu saboda za su iya freezing ɗin account ɗin. Kusan wannan shine dai babban security da suka sa a wannan mining ɗin. Ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar nan ta subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa.